Bismillahirrahmanirrahim. Bara gurbin zama. Babi na 13. Kar ku manta da like, comment and gode. Daddy kallonta kawai yake. Auren Alisha yanzu kusan wata nawa, amma daidai da rana ɗaya ba taɓa zuwa gidan ba, ko ta ga matsugunninta ba. Amma yanzu tunda ta ji maganar dukiya, neman sulhu take da ita. Wannan wace irin rayuwa ce? To a nan muka tsaya, yanzu kuma za mu ci gaba. Daddy ya yi murmushi ya ce, "Na miki izini ki ji." To shikenan, Allah ya kai mu gobe. Bangaren Azad kuwa, yana fita ya tarar da direbansa, ya shiga suka wuce gida. Bayan ya yi wanka, ya ci abinci, ya huta, ya sanar ma Alisha duk wuraren da suka je. Washe gari wajajen 12 na rana sai ga Momi a gidan Alisha. Bata ko san gidan ba sai da Daddy ya kwatanta ma direban da zai kawo ta wajen. Sannan tun a harabar gidan ta yaba da kyawun gidan da tsaruwarsa. Lokacin da Alisha ta ganta, ba ƙaramin mamaki da tsoro ne ya kama ta ba na ganin Momi a gidanta. Amma ganin yadda take wani faran-faran da ita, sai tsoron ya gushe ya bar mamaki. Saboda rabon da Momi ta yi mata magana cikin tausasawa da murmushi tun iyayenta na raye. Amma yau abin mamaki, Momi ke mata magana cikin tausasawa har da murmushi. Sannan ta durƙusa ta bata haƙuri na abubuwan da ta yi mata, ta da neman yafiyarta har da kukanta. Alisha ta ce ta yafe mata, ita dama ba ta taɓa riƙe ta a rai ba. Allah ya yafe masa gaba ɗaya. Duk yadda Momi ta so Nur ta zo wajen, iyawa ta yi, ta laƙe ma mominta. Momi har kusan ƙarfe 3 tana gidan da ta tashi Alisha. Ta ɗota da kaya kala-kala, ta yi ta mata godiya ta wuce. Tafiyar ta ba da jimawa ba Azad ya dawo. Ta sanar masa Momi ta zo. Shi ma ya yi matuƙar mamaki. Ya sanar mata ta lura kawai. A kwana tashi cikin Alisha ya fara girma. Tana samun kulawa sosai a wajen Azad, fiye da yadda ba kwa tunani. Yana faranta mata, ita ma tana kula da shi. Tana faranta masa. Hankalinta kwance, ba abin da ke damunta. Yau za ta fara zuwa awo. Daga wajen awo sai ta wuce gidan Ammi. Da shi da Nur ne zaune a falo suna jiran ta fito su wuce. Ƙamshin turarenta ya kamo ma hancinsa farmaki. Sai da ya lumshe ido ya ɗago ya kalli hanyar da take zuwa. Tana sanye cikin wani tsadaddan material maroon. An masa ado da golden stone. Ɗinkin riga da siket. Rigar bubu ce. Ɗinkin ya mata kyau sosai, musamman cikin nan nata da ya fito sosai. Ga haɗaɗɗiyar sarƙarta da ta saka mai haɗe da 'yan hannu da zobe. Fuskar ta ba mai up. Lips gloss ne kawai, sai kwalli da ta shafa ma idanunta. Mayafinta da handbag da takalmi duk golden ne. Wallahi ba ƙaramin kyau ta yi ba. Ga wani ni'imtaccen ƙamshin da yake tashi a jikinta. Azad ya saki baki da hanci yana kallonta. Tana sakar masa ɗaɗaɗɗen murmushinta mai narkar da zuciyarsa. "Wow, tabarakallah, masha Allah. Kin ga yadda kika yi kyau kuwa? Wow," ya faɗa tare da tashi. Ya riƙo hannunta. Tana murmushi ya ce, "Allah na gode maka da ka azurta ni da samun wannan zankaɗeɗiyar kyakkyawar matar a matsayin matata. Sarauniyar gidana, gimbiya a wajena, mai kyau da kyawun halayya. Allah ya ƙara kare mu da sharrin duk wani mai sharri, mutum ko aljan. Allah ya bar mu tare, ya bar min ki. Allah ya azurta mu da samun kyawawan yara masu kyawun hali kamar ki." Ya faɗa yana ƙoƙarin sumbatar ta. Ta yi saurin ja baya ta ce, "Me kake ƙoƙarin yi? Kamar ya?" Shi ma ya tambaye ta, saboda ya ma manta da Nur a wajen. Ta nuna masa Nur da ido. Ya juya ya kalli Nur ya ce, "I forget." Alisha ta yi murmushi. Nur ta taso ta shiga tsakiyarsu ta ce, "Mommy, kin yi kyau." "Oh, really?" Ta faɗa tare da ɗaukar Nur. "Eh Mommy." "To ai ban kai kyawun ki ba. Ki daina ɗaukan ta saboda ba ke kaɗai ba ce." Ya faɗa tare da kai hannu ya shafi cikinta. Suka wuce. Basu jima a asibiti sosai ba ya kai su gidan mamma. A can suka wuni, sai dare suka dawo. Bayan kwana 2 sai ga Momi ta sake zuwa. Wannan karon ko da ta zo Azad na nan. Bata wani jima sosai ba ta wuce. Tun daga lokacin Momi ta samu wajen zuwa. Cikin Alisha tun da ya wata 7 aka nemo mata mai aiki wacce za ta riƙa yi musu share-share da goge-goge, saboda cikinta ya yi girma sosai kamar ba cikin fara ba. Ga yawan bacci, amma duk da haka ita ke yi musu girki. Mai aikin da ta gama abin da take za ta wuce. A kwana a tashi ba wuya cikin Alisha ya shigo watan haihuwa. Tafiya ma da ƙyar take yin ta saboda nauyin da cikinta ya yi, ga kuma girma, ga ciwon marar da take fama da shi. Har ta shanye watan haihuwarta ta shigo wani shiru. Tana kwance marar ta na suka mata sama-sama har aka fara kiran sallar asuba. Azad ya farka ya kalle ta, duk ta yi wani iri. Cike da tausayinta ya ce, "Sannan Allah ya sauke ki lafiya." Kai kawai ta ɗaga masa. Ya tambaye ta akwai abin da take ji ne? Ta girgiza masa kai. Ya tashi ya je toilet ya yi alwala ya fito. Ya zura jallabiya ya wuce masallaci.
Tashi ta yi ta lallaba ta yi ɗakin ta toilet ta shiga ta yi alwala ta fito ta shimfiɗa sallaya. Da dabara ta zauna ta gabar ta sallah har ta yi raka'a ɗaya. Mararta da bayanta suka riƙe wani azababben ciwon da tun da uwarta ta haifo ta ba taɓa jin irinsa ba. Ta san lokacin ba ta san lokacin da ta yi wurgi da hijabin jikinta ba. Ta fashe da matsanancin kuka. Tana faɗin, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mutuwa zan yi, wayyo marata bayana." Ta faɗa tana yin wani irin nishi. Zufa karyo mata kawai take ta ko'ina. Kamar an tsikari Nur a bacci. Ta tashi da gudu ta sauko saman gado. Ta yi wajen mominta. Ganin halin da take ciki ta fashe da kuka tare da rungume ta. Ɗauko waya ta daidai kunnen Nur ta sake ta, ta je ta ɗauko wayar ta miƙo mata ta karɓa ta ajiye ƙasa. Allah ya sa lambar mama a sama take, ta danna kiran ta sa speaker. Mamma na zaune saman sallaya tana lazimi. Ta ji wayar tana ƙara. Alamun kira na shigowa. Sai da gabanta ya faɗi ta yi sauri ta miƙe. Lambar Alisha ta gani. Tana ganin lambar ta san haihuwa ce. Ta daga jin muryar mamma ya sa Nur ta ce, "Mama, mama kaka ki zo, momi na kuka. Ina daɗin ki ne? Ban gansa ba." Sai mamma ta tuna by this time yana masallaci. Ta ce, "Gani nan tafi." Ita ma duk ta ruɗe. Ko da ta kashe waya har ta kawo ƙofar falo. Ta ɗauko key ɗin mota ta buɗe ta fito ta shiga mota ta ja a guje. Cikin minti 10 ta isa bakin gate. Ta ajiye motar saboda ta yi hon mai gadi na sallah. Ta fito ta buɗe ƙofar gate ɗin ta shiga. Sauri take yi sosai kamar wacce za ta tashi sama. Ko da ta isa falon, kai tsaye ta wuce bedroom ɗin Alisha. Durƙushe ta tarar da ita tana faman nishi mai haɗi da gurnani. Nur na rungume da ita tana kuka. Da sauri ta isa wajen ta janyo Nur da ke kuka suka fito waje. Ta kai ta falo. Ta zaunar da ita ta ce ta daina kuka ta jira su. Yanzu za su fito. Ta wuce ta koma. Nur ta sake fashewa da kuka. Mamma na zuwa ta cire hijab ɗinta ta yi kan Alisha. Azad yana fitowa masallaci ya ga mota bakin gate. Ya bi motar da kallo. Nan take ya gano motar Mamma ce. Da sauri ya wuce ciki zuciyarsa na harbin uku uku. Tun kafin ya ƙarasa shigowa falo yake jiyo sautin kukan Nur. Da sauri ya ƙarasa shigowa. Bai koyi wajen Nur ba ya nufi ɗakin Alisha. Yana tura ƙofar Mamma ta yi saurin cewa, "Dakata, jira a waje." Jikinsa a sanye ya koma. Ko da Mamma ta fito sai faman zariya yake a bakin ƙofa. Ganin ta yasa da sauri ya nufo ta ya ce, "Ta haihu ne?" Mamma ta girgiza kai tare da faɗin, "Har yanzu, Mamma mu je asibiti. Ni ma na yi tunanin haka, amma na ga haihuwar ta yi kusa. Mu ɗan jira kaɗan. Kina ganin ba matsala kuwa Mamma?" "Insha Allah ba wata matsala. Allah ya sa. Wallahi ina tsoron na rasa ta." Ya faɗa idanunsa sun ciko da ƙwalla. Yana tuna lokacin da mahaifiyar Nur ita ma ta rasu wajen haihuwa. "Idan na rasa ta ba zan iya rayuwa ba ni ma. Mutuwa zan yi wallahi. Alisha ita ce rayuwata, ita ce komai nawa." Mama ta yi murmushin jin daɗi. Ganin tsantsan so da yake ma Alisha a cikin idanuwansa da ce, "Kar ka damu. Insha Allah ba abin da zai same ta. Za ta haihu lafiya. Ku ci gaba da rayuwa." "Allah ya sa Mamma. Kai dai kawai ka ci gaba da yi mata addu'a. Bara na koma." Ta faɗa tare da komawa ɗaki. Cikin ƙanƙanin lokaci Alisha duk ta fice hayyacinta. Har ta saddaƙan lokacin ta yayi mutuwa za ta yi. Nishi ta yi da ƙarfi sai ga jaririya ta faɗo. Cike da farin ciki da murna Mamma ta ɗauki jaririya tana kuka. Dama ta san awon yadda ake yankar cibi. Ta auna ta yanke ta goge mata jikinta. Ta janyo zani ta saka ta ciki. Tana ƙoƙarin miƙewa ta ga Alisha na wani irin nishi. Ko kafin ka ce me sai ga wata jaririyar ta faɗo. Murna da farin ciki duk suka mamaye Mamma. Ta ajiye yarinyar hannunta. Ta ɗauki wacce ta faɗo. Ɓangaren Azad ko yana cikin roƙon Allah. Ya ji kukan jaririya. Murna da farin ciki suka mamaye sa. Amma duk wannan murnar da farin ciki sai tsoro da fargaba suka mamaye gurbin tsoron. Kar a je ita ma ta rasu. Mamma ta gyara ma jaririn jikinsa ta ɗauki ɗaya ta nufo waje tana buɗe ƙofa. Azad ya yo wajen ta ya ce, "Zan iya shiga na ganta?" "Saurin me kake yi ne? Zaka shiga ka ganta. Tana cikin ƙoshin lafiya." "To," ya faɗa yana ƙoƙarin bi ta gefen Mamma. Ya wuce. Ta yi saurin tare su tana faɗin, "Jira tukunna, sai an gyara mata jikinta. Amma yanzu ka fara ganin abin da ta haifa mana." To shikenan," ya faɗa tare da miƙa hannu ya karɓi jaririya. Duk ya daburce. Da ka gansa za ka san a ruɗe yake. Mamma ta koma ciki don ɗauko ɗaya. Azad ya shiru yana kallon jaririya. Jajir da ita. Kamanninta kuwa duk na mahaifiyarta ne. Duk ita ta ɗauko. Gashin kanta har saman goshi. Ga yarinyar murmul da ita. Ya kafe ta da ido. Yana jin ƙaunar yarinyar na ratsa shi. Yana cikin mata wannan kallon mama ta fito da ɗayar. Ya kalle ta. Ya kalli hannunsa cike da tsantsan farin ciki da wannan kyautar da Allah ya ba su. Ya buɗe baki zai yi magana amma ya kasa. Sai hawayen farin ciki. Mamma na dariyar farin ciki ta ce, "'Yan biyu ta haifa duka mata."
Allahu akbar, Allahu akbar. Allah na gode ma. Ya faɗa tare da miƙa mamma jaririyar hannunsa. Ya faɗi ya sujjada ta nuna godiya a wajen mahaliccin sammai da ƙasai. Ya jima a sujjada sannan ya taso ya karɓi yaran. Ku zo ku ga zallan farin ciki a wajensa. Ya ma rasa abin da zai yi. Ya wuce falo da su, ya fara kiran sunan nan, wacce daga kuka bacci ya ɗauke ta. Ta buɗe idanunta ta tashi zaune. Azad ya ce, "See, see your sisters." Ta yi shiru tana kallon jariran. Ta yi murmushi ganin sun buɗe idanunsu. Sun sa hannunsu a baki suna tsotsa. Ta ce, "Papa, namu ne?" Azad ya gyaɗa mata kai yana murmushi. "Eh, namu ne, mominki ta haifa mana su momi." "Momi?" "Eh, mominki. Papa, ina son su. Kalla ka ga ta buɗe ido." Ta faɗa tare da matsowa kusa da su. Mamma ta fito ta ɗaura ruwa, sai da suka tafasa ta juya ta kai toilet ta zuba cikin wata sabuwar babbar roba. Ita ta gasa ma Alisha jikinta, sannan ta fito ta bata waje don ta da wanka. Ita kuma ta ƙara gyara ɗakin ta feshe da turaruka. Nan take ɗakin ya ɗauki daddaɗan ƙamshi, ta ɗan rage gudun AC. Kayan haihuwar da ta saka a roba ta fito ta je can bayan gida wajen wasu fulawoyi ta wanke kayan tsaf ta shanya a wajen. Ta dawo ta shiga kicin. Girki ta ɗaura ta koma bedroom, tana shiga Alisha na fitowa. Ta sha ruwan zafi jikinta har siraci yake fitarwa. Sannan ga kayan da zaki sa nan. Mamma ta faɗa tare da nuna mata wata atamfa da ta fitar mata. Alisha ta ce to. Ta yi shiru tana son ta tambaye ta abin da ta haifa, amma tana jin nauyi. Gashi ko ganin fuskar abin da ta haifa ba ta yi ba. Kamar mamma ta san abin da yake zuciyarta ta ce, "Bara na haɗa ruwan wankan yaran can a yi musu wanka, su ma su ji daɗin jikinsu, su san sun shigo duniya." Mamma ta fita, ita kuma ta wuce ta shafa mai, ta shafa humra, ta ɗauki kayanta ta saka ta hau gado ta kwanta. Kwanciyarta kenan aka turo ƙofa. Ta ɗago kanta ta kalli ƙofar. Yana tsaye riƙe da yaran yana mata kallon lau. Murmushi ta sakar masa, a hankali ya fara takowa har inda take. Ta ɗago za ta tashi ya girgiza mata kai. Alamun ta yi zamanta. Ta koma ta kwanta. Ya zauna kusa gare ta ya kai fuskarsa dab da tata. Ya sumbaci goshinta ya ce, "Hakika ba zan taɓa iya misalta miki irin farin cikin da nake ciki ba. Kin bani abin da ban taɓa tsammani ba. ‘Yan biyu, babu abin da zan ce da ke sai Allah ya miki albarka. Allah ya sa ki gama da duniyan nan lafiya. Oh, ikon Allah. Wai ashe ‘yan biyu ne kwance a wajen nan." Ya faɗa yana kallon cikinta. Ina Nur? Zai ba ta amsa sai ga mamma ta shigo ɗauke da ruwan wanka da za ta yi ma twins. Nur na bayan ta a guje. Nur ta yi wajen su. Mamma ta ce a kawo yaran a musu wanka. Azad ya taso ya miƙa ɗayan, mamma ta ce, "Ba wannan ba. Wacce zaka bani ita ta fara shakar iskar duniya." Mamma, yanzu har kin gane wacce aka fara haihuwa? Zanen jikinsu ya sa na gane saboda ba iri ɗaya ba ne. Zanin jikinsu ya sa na gane saboda ba iri ɗaya ba ne. Kowacce daban-daban na saka mata saboda na gane su. Ai kuwa hakan ya yi amfani. Ya faɗa tare da miƙa mata ita ya karɓi wacce ke hannunta. Har ta gama mata wanka ba ta yi kuka ba. Sai da ta fara gasa mata jiki sannan ta fara kuka. Ta gama ta miƙa mata ta karɓi ɗaya, ita kam tana fara yi mata ta fara kuka. Ta gama musu wanka. Ta shafa musu baby oil. Ta shirya su cikin wasu kaya iri ɗaya amma kala daban-daban. Ta miƙa ma Alisha su don ta ba su abinci. Ta ja Nur suka yi toilet ta yi mata wanka. Ta shirya ta. Azad kuwa tun ana musu wanka ya fita. Wai ba zai juri sauraron kukansu ba. Ya je ɗakinsa ya ɗauki wayarsa ya fara kiran 'yan uwa da abokan arziki. Yana sanar musu kyautar da Allah ya ba su. Tuwon shinkafa mamma ta girka ta yi kuma farfesun kaji. Ta kawo musu a tare suka ci da Alisha da Azad da Nur. Leda uku suka cinye na tuwo sannan suka ci farfesun. Suna gama suka wuce asibiti saboda a duba lafiyar yara da ta uwarsu. Sun fito kenan sai ga mai aikinta ta zo ta yi musu barka. Mamma ta ce ta shiga, za su je asibiti su dawo. Ta wuce ciki su kuma suka wuce. Ko da suka dawo asibiti mutane sun cika gidan. An zo ganin 'yan biyu. Suna dawowa mamma ta shirya za ta je gida ta dawo. Tana fitowa ta ga Azad shi ma zai fita. Ta kira sa ya zo ta ce, "To kamar yadda ka sani a al'adar mu ta nan, idan mace ta yi haihuwar farko gida take zuwa har sai ta yi 40 sannan ta dawo. Wasu matan kafin su haihu suke zuwa gida. Amma akwai abin da na yi la'akari da shi wanda na yanke hukuncin Alisha za ta yi zaman ta ɗakinta." Tunda ta fara magana Azad ya ji zuciyarsa na harbawa. Jin ƙarshen magana ta sa ya ji wani sanyi. Don wallahi bai ji zai iya barin Alisha ta je wani waje ba. Mamma ta ce, akwai gwaggwanta da za ta zo nan ta zauna tare da ita, ta kula da ita da yaran har Allah ya sa a yi 40 sai ta tafi. To mamma, na gode sosai. Shikenan, yanzu za ka iya tafiya. Ok, ko akwai abin da ake buƙata? No, ba ma buƙatar komai. To mamma, ya faɗa tare da wucewa. Momi na jin haihuwar ma ta zo.
Ummi jin 'yan biyu Alisha ta haifa ta ji ita ma tana son ta je ta gansu, amma ta kasa yin haka. Amma da Daddy kasa haƙura suka yi su jira har aka musu yaran. Da dare suka shirya suka zo ganin yaran. Ammi wallahi ji take kamar Ammi ji amma wallahi jinta take kamar ta je da su Daddy. Yaran sun shiga ransa sosai, sai kusan 11 da wani abu suka wuce. Alisha tana samun kulawa sosai a wajen Goggo da Mamma, domin Mamma kusan kullum tana gida, musamman da biki ya kawo mata ana shirye-shirye. Momi ma tun da aka haihu kullum tana gida. Biki ya ƙarato, aka kira mai lalle ta zo ta yi musu lalle na ji da gani, aka musu kitso. Lallen ya yi bala'in yi ma Alisha kyau. Gashi ja ne ya fito da fatar ta yadda ya dace. Ga matar ta iya lalle sosai. Kitso kuma masu ɗan girma-girma aka yi mata, saboda ba ta son ƙanana. Ko kitson ma sai da Mamma ta dage sannan ta bari aka yi mata. Kuma ba laifi, duk da manya ne, ya yi kyau sosai. Ana gobe suna Ummi da Basma suka shirya suka zo. Gidan ya cika kamar yau ake suna. Wasu ma aiki, wasu suna zaune. Rukayya da ƙawarta suna riƙe da yaran. Ummi ta nufo su Rukayya ta sakar mata murmushi tare da faɗin, "Ki koma, gaskiya mun fushi. Yaran ki su ma sun yi fushi. A ce tunda aka haihu biki zo ba sai yau. Ki koma kawai, ba masu." Ta faɗa tana dariya. Ita ma Ummi dariyar take. Ta ce, "Ayi haƙuri, tuba nake." "Ba wani haƙuri da za mu yi. Sai kin kawo ƙwaƙƙwaran dalilin da ya hana ki zuwa." "Ba ni da lafiya." "Subhanallah. Ai ku kin kawo dalili. To Ubangiji Allah ya ƙara sauƙi." "Amin ya Allah. Ina Anta Alisha ne?" "Tana ciki." Ta faɗa tare da miƙa mata bebin da ke hannunta. Ta jima zaune a wajen sannan ta miƙa ma Rukayya bebin. Ta tashi ta ce za ta je ta ga Anta Alisha. Ta nufi ɗakinta. Ƙirjinta na dukan uku uku har ta isa bakin ƙofar. Ta ƙwanƙwasa. Alisha fitowar ta da bayi kenan ta ji an ƙwanƙwasa. Ta wuce ta je ta buɗe cike da farin cikin ganin Ummi. Alisha ta ce, "Ummi ke ce? Shigo mana." Ta shigo tana mayar da ƙofar ta rufe ta ce, "Ai na zata ba za ki zo ba." Ummi ta yi murmushi ta ce, "Nur, bacci ake yi?" "Eh wallahi, bata ma jima da yin bacci ba." "Ok, ashe mun samu ƙaruwa. Ubangiji Allah ya raya mana." "Amin Ummi." Anta Alisha, dan Allah ki yafe min duk abin da na yi miki. Na san na miki abubuwa iri-iri. Dan Allah ki yafe min. "Kar ki yadda Ummi, na yafe miki. Allah ya yafe mana baki ɗaya." "Amin ya Rabbi. Na gode sosai." Ta faɗa tana jin wani sanyi a zuciyarta. Alisha ta ce, Amma kina nan sai dare ko?" "Eh, zan tsaya mu yi aiki." "Yauwa, to ku je ke da Rukayya ku karɓo donut, saboda matar ta kira ni ta ce an gama." "To shikenan, Rukayya ta san gidan ne?" "Eh, ta san gidan, bari na kira ta a kai." Ta faɗa tare da miƙa hannu ta ɗauko wayarta. Ummi ta ce, "Ba sai kin kira ba, da mota na zo." "Ok, to shikenan. Bara na je na sanar mata." Ta faɗa tare da tashi ta je ta sanar ma Rukayya suka tafi. Ƙarfe 2 aka kawo kayan jego, akwati dozin ɗaya. Aka yi ma yaran da mamansu hannu, sai kayan yaji da sauran kayan da ake yi. Ana gama sallar magariba Azad ya rufe ma Alisha ido. Ya ce ta zo ya nuna mata wani abu. Suka fito harabar gidan. Sai da suka kawo daidai inda yake son su tsaya. Sannan ya koma bayan ta ya buɗe mata ido. Wata dalleliyar mota ta gani a gabanta, mai masifar kyau da tsada. Cike da tsantsan mamaki da farin ciki ta juyo ta kalli Azad. Ya sakar mata murmushi tare da miƙa mata makullin motar. Kasa magana ma ta yi, ta fashe da kuka. Farin ciki ta fashe da kukan farin ciki ta faɗa jikinsa suka rungume juna. Mutanen da suka fito ne suka ɗau tafi da ihu. Washe garin suna aka yanka maraƙi biyu, rago biyu. Yaran suka ci sunansu da suka zo da su, Nasana da Husaina, wanda aka musu laƙani da Afrin da Afrida. An ci an sha an yi wadaƙa da kayayyaki. Yaran sun samu kyaututtuka sosai, har kyautar fili suka samu. Bayan kwana 2 Alisha na ɗakin Azad tana gyaran ɗakin. Ta buɗe wata wardrobe sai ga hoton Maman Nur. Ta ɗauko hoton tana kallo. Nun ta taso ita ma tana kallon hoton ce, "Momi, wace ce wannan?" Alisha ta kalle ta ja hannunta suka zauna saman gado ta ce, "Wannan yayata ce." "Yayarki?" "Eh, ban taɓa ganin ta ba ai Momi. Ba ta tare da mu, Allah ya karɓi abinsa. Ina nufin ta rasu." "Okay princess, ki san abin da nake son ki yi min?" Nur ta girgiza kai. Alisha ta ce, "Ina so ki ɗaukar min alƙawarin duk sallar da kika yi zaki mata addu'a, kin ji? Zaki yi?" Na ce gyaɗa kai tare da faɗin, "Eh Momi, Allah ya miki albarka." Azad na bayan su yana jin su. Juyawa kawai yayi ya fita. Alisha ko da suka yi 40, yaran sun yi wayo. Lukuta lukuta da su. Afrin da Afrida na cika wata 6 suka koma sabon gidansu da Azad ya gina, wanda ya ci uban wancan sau dubu. Aka yi walimar tarewarsu da kuma walimar cikar su Afrin wata 6 a duniya. Bayan wani lokaci, Ummi ta samu miji har an sa ranar aurensu. Duk da har yanzu tana son jin Azad ɗin, sai dai ba kamar da ba.
Tana ci gaba da roƙon Allah da ya cire mata sansa gaba ɗaya a zuciyarta. Zumuncinsu da Alisha ya gyaru. Yanzu ba wata matsala a tsakaninsu. Su Rukayya su ma sun kammala karatunsu. An saka ranar aurensu, lokaci ɗaya za a musu. Ɓangaren su Alisha kuwa sai madalla. Zaman su lafiya ƙalau. Kowannensu yana ƙoƙarin ya ga ya faranta ma ɗan uwansa. Ba wanda ya taɓa jin kansu, ko da ma kuwa sun ɗan samu saɓani. Ba zai wuce na 'yan awanni ba. Su shirya, hankalinsu kwance. Business ɗinsu na tafiya yadda ya dace. To alhamdulillah, duka duka anan muka kawo ƙarshen wannan littafin. Kuskuren da.